Dillalin zawara.
Yaushe ka shigo?
Kusan sai mutum ya sa Allah a ransa shine in an yi min sallama yake ji har ya iya ba da ansa.
To ai ni ban ji yaushe ka shigo ba lokacin da headphone ne a kunne na.
Network. Ba komai. Dama zaman ki kenan kuma haka yake, haka ya dace ki. Tunda dangin kin zama cikin rukunin dangin shedan. Wato headphone ne a kunne kina jin kiɗa. To ni duk ba ma wannan ba. Kin ga dai babu ansa sallama, babu sanda zuwa, babu yaya ka dawo, babu mashimfiɗi da zaka zauna. Gida ya zama inda ka tunkaro gidanka mai ka riƙa farin ciki, sai ka riƙa jin baƙin ciki yana kama ka saboda fitinar take cikin gidanka babu ita a waje. Duk na gode babu komai. Ɗauko min abinci in ci in fice in bar miki gida.
Abinci? Ni ban dafa ba.
Dafa ba?
Ba babu gas, gas ya ƙare.
To amma ya Saratu tsakani da Allah gas ɗin nan ya ƙare da zan fita baki gaya mun ba, kuma da na fita in ma manta kika yi ai sai ki kira ni a waya ki gaya mun ki ce ba fa gas, sai in turo yaro zai ɗauka a jiya su.
A'a, sai da na zo na kunna zan kunna na ga ya ƙare. Kuma waya ba ni da kati shi yasa ban kira ka.
Katin wayarki ya ƙare jiya fa na sa miki katin ₦1,000. Wa kika bugawa? Ku da in na miliyan aka samu ku sai dai ku mutum flash ne kira ku.
Yanzu kai 1,000 da ka sa min shine ka riƙe ta a ranka? Katin 1000? Na siyi data na yi waya. Ga katin 1000 nawa yake a gurin mace?
Saratu, wallahi tallahi ki kiyaye ni ranar duk da kika sake a social media na ganki akan TikTok. Na ganki akan TikTok. Billahi la ilaha illa daga ranar ba za ki ƙara gane cewar shayi ruwa ba ne. Daga ranar wallahi zan magane ki. Ina ganin ki a TikTok to za ki gane kin hau TikTok.
Ni ɗin ko? Ina za ka je? Ok, restaurant za ka je ka ci abinci to wallahi in ka je ka ci Allah ya isa. Wallahi in ka je ka ci baka taho min da nawa haƙƙin ba Allah ya isa. In dai baka sauke haƙƙin da Allah ya ɗora maka a kanka ba wallahi ba zan yafe ba. Duk abin da mutum yake ba a
Dillalin zawara. Dillalin zawara. Zawara. Dillalin zawara. Ya haɗa komai.
Dan Allah dan Allah mai gida da Allah kai sauri da Allah.
Wai da so nake dan samu ai albasar da
Yo ce irin albasa? Eh? Banda albasa da na ɗauko. Da Allah ko min shi haka. Ha. Kuka ga mutum ya zo wajen ku. Wani lokacin ba kuɗai ba ne larura ce. Allah ba ka ci. Ka azabtar da kai. Ba dan ma Allah ya sa mu kanawa Allah ya taimake mu. Mun ɗau wannan sunna ta gurasa ba. Inda na kwaso yin wannan in ba gurasa ba me zai riƙe ni?
Na fito, ni zan tafi.
Kin fito tafiya zaki?
Eh.
Dan Allah kada ki riƙa irin wannan fita unguwar kina yin dare. Duk macen arziki idan ta fita da wuri da wuri take dawowa gidanta. Ni shine nasihar da zan miki. In kin ga dama kin ɗauka fallala alhamdu. A wannan sai ki hau mashin a kai ki da ki. Wannan kuma in kin je ki ba baba ki ce ina gaida su kafin in zo. Allah shirya.
Saratu, magana nake da ke.
A'a, ya za ka rinƙa mun tsawa lafiya?
Ke yin tsakani da Allah, ashe da na ce ki kai min ruwa ban ɗaki zan yi wanka, ashe baki kai min ba? Kina nan a zaune ba amma abin da ya dame ki.
Yanzu fi sabilillahi ruwan wankan ma sai na kai maka? Kuturu ne kai baka da hannu? Gaskiya ya kamata ka koyi irin abubuwan da mutane suke, ka riƙa yin komai da kanka, amma ba na so ina abu ana katse ni wallahi.
Haka kika faɗa? Wato ke to ba auro ki ne dan ki min hidima ba? Haka kika zaɓa ko? Maimakon ki zo ki yi abin da zaki samu ki shiga aljanna ki hankali kwance. A ke kin fi son ki sa waya a gaba sai abin da kika dama shi zaki. To babu komai. Duk abin da zaki lokaci ne, akwai Allah.
Na ji dama akwai Allah, da ba Allah ya halicce ka.
Wata rana in aka ce ki yi da kuɗi ma baki isa ke ki yi wannan abin da yake ba. Kuma duk take-taken ki da duk manufarki da take zuciyarki, ai na ƙare da ke. Kuma wallahi tallahi ba ki sami yadda yake so a tare da ni ba dai kan biyan buƙatar ki, sai dai mu tafi a haka.
Haka
Kin kuma je ki sa waya a gaba kina abin da kike ga dama ko? Ba komai. Akwai Allah.
daman akwai Allah, da ba Allah ya yi ya halicce ka. Komai mutum sai an mai kamar ƙaramin yaro, ni ba na son irin wannan rayuwar. Duk abin da nake baka ganin ƙoƙari na.
Ka ce mai keɓewa ce. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Allah ya taimake ka.
Wato kai kwana biyu ma majalisar ma ka ma daina zama kenan.
To ai majalisar ce, wani lokacin za ka zo ka tarar kowa babu, kowa ya tafi harkokinsa. Ga kuma yanayin gari ya fara canjawa. Yanzu wayan nan da ka gani a hannuna na ɗauko ne, ina tunanin zan kira ka.
To ai ni ko baka kira ni ba, ina tabbatar maka da cewar sai na zo wajenka. Domin ni nan da ka gani akan in je in yi awa 1 a gidana ƙara in yi awa 30 a waje.
Me yake faruwa?
Abin dai da ka sani, ai mutum ne ai bata canza ba. Abin dai da ka sani kullum ma abin sai ƙara gaba yake.
Har yanzu.
Kaga ni wannan yarinya wato sai ka ce ba 'yar musulmai ba, kamar bata san haƙƙin zamantakewa tsakanin miji da mata ba.
Wato wannan matsalar fa kusan gidan kowa akwai ta. Kawai sai dai mu yi.
Amma dai ba kamar da gidana ba. Kaga ta gidana ta fi ta kowane gida ƙarfi.
To daman dole zai zama ta wani tafi ta wani, amma kuma ni ina ganin kamar akwai laifinka.
Kamar ya laifina ta ina?
Allah ya yi maka rufin asiri. Kawai abin da nake gani ka nemo mata abokiyar zama.
Kai, Allah ya sauke. To yanzu tsakani da Allah an banda abin ka shekaru sun gama ci min. Ina ma zan samu wacce zan ce zo mu yi aure ta yadda.
Kai ne kake ganin haka, amma yadda kake ɗin nan akwai daidai da kai. Ita ma ruwa ya ciyo ta a wani gurin tana neman inda za ta huta.
Ko?
Ƙwarai kuwa.
Kai. Ka dai sake dai dubawa.
Ƙarshen wannan maganar taka, ina ganin kawai ka nemi mutumin.
Wa zan nema?
Laku-laku.
Wai lakulakun?
Ƙwarai ma kuwa. Kuma muna da tunanin insha Allahu matsala za ta zo ƙarshe. Zai saita maka komai.
Dillalin zawarawa.
Hajji Allah.
Sannu da zuwa.
Kuna nan lafiya yau wasu kuna nan lafiya?
Ina yini? Lafiya lau, an zo lafiya?
Ita ce kenan.
Alhaji, ita ce dai wannan ko? Ka tabbatar?
Eh.
In kana da ja in buɗe ma shi ka ba na kwai na sai da zakara dan
A'a. Kai banda abinka da Allah ni ba sai ka nuna mun ba, ita ce.
shi.
Kuma ta yi ba.
To alhamdulillah.
Ta yi.
Dama ni dai buri na idan na ɗauko mutum na ɗungumo shi na kawo shi, to ya zama na cewa jinin shi da shi da yarinyar ta zo ɗaya.
Gaskiya ne.
Eh, a ƙulla in samu lada.
Ai tun da muke da kai ka daɗe baka yi min abin kirki irin wannan ba.
Eh, irin wannan. Sarki. Hajjin Allah, to ai dama ni baka niga ba kai nauyin baki ne. Ai da tuntuni ka ce kana buƙatar in ka samu wata daga ɓangare na. Haba Alhaji, ni da nake har da turawa.
To alhamdulillah.
A in ma hannun bace ma ba ina da baturiya da la.
To yanzu abin da za a yi ya za mu kenan.
Eh, zan ba ku waje ne ku fahimci juna. Ga dai Alhaji nan. Allah sa dai wannan kara kai nan naki shi ma ya zo ƙarshe.
To
Allah sa ne ma buga min wayan da kike ta yi yaya ake ciki na ji shiru daga wannan zuwan ya zo ƙarshe.
Allah
Sai ka jira mu a wajen mota ko?
To ba komai.
Sai
Ina wajen motar zan zama insecurity. Allah Allah.
Dillalin zawarawa.
Safiya ko?
Na'am.
To Safiya, tunda dai Allah ya sa dama ni wannan zuwa ba surutu na zo in yi ba. Ba zan dogon magana ba, harka ce take ganni in ganki. Na yi miki kin yi min. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya.
To tunda haka abin ya kasance haka, ni Komawa zan, amma zan samu lokaci zan zo. Shi yasa ma ke ga mun ki zuwa da dare, saboda ki kare mun kallo tas, ni ma in kare miki kallo. A mun gaisuwa wajen su mutanen gidan, kuma na dawo ga wannan ba yawa.
A wallahi shi na gode.
Ya zan miki alheri kira da shi? Ba fa tambaya ta kika yi ba. Ni wannan na baki ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da kada a ma alheri ka dawo da shi baya, domin shaidan ne yake dawo da hannun kyauta baya. To Allah ki karɓa dan annabi.
Na gode.
Ba komai wallahi. Na gode. Kuma baki yi haƙuri da yanda ya ba da number waya na kira ba tare da izinin ki ba. Eh, wanda ita ke yin WhatsApp ko?
Eh, da ita.
To ba matsala insha Allah. Sai dan sake tura min yan hotunan nan.
To shi kenan, na gode a
Eh wallahi, da wannan ɗan rigar leshin nan da na gani abin. Eh wallahi. Yawwa.
Dillalin zawarawa.
Ai ni gidan nake ma kwaɗayi wa ganka a cikin nan ji za ka yi kamar kana aljanna.
Wallahi ni kuma kaga motar nan da na sha'awa.
Eh, ita ma fa abin duba. Ni kuma har na hango ka a gaban motar nan.
Wallahi.
Wa ga ƙinƙihu
Ga mai mota ga mota.
ga mota. Wa ga ba na aure a motar, wa ga zafi. Allah zai sa a dace. Sallah maka sallah Madina.
Yawwa.
Ya gida ya aiki.
Lafiya.
Ya haƙuri da mu.
Lafiya. To madalla.
Sannan hajiya.
Yawwa.
Hajiya, ina kwana?
Lafiya.
Yawa.
Da kin dai ji ni shiru to fa ba wai ƙin umarnin ki ne ba, ba kuma watsi ne da maganin ki ba. Ina ta can ina furin fijiman in ga na yi tsifa na tato miki wanda in na kawo miki shi ke kanki zai samu karɓuwa a wajen ki, ke shi ma zai samu karɓuwa a za ki samu karɓuwa ke kanki a wajensa.
Sabon mai gadin da nace ina nema ne ka kawo? Yanzu in ban da abinka. Saboda na ce maka ina ƙasa kuma sai ka ɗauko min wannan? Gawa ta kira ni? Ai matacce ka ɗauko wannan ba mai rai ba. Ka ɗauko min mutum baki gaban an goyo ka ka ce wani wawa shi ka kawo min?
Hajiya, abin da na duba aka ce kakka zama mannan alkari, kakka zama mai hana alkari. Na ce to ni dai bari in ɗungumo saboda wannan da kike gani ma'abocin addini ne, sahibul salati ne wannan bawan Allah. Kin ga ko a harkar neman aure ma ana son irin wa'annan, kin ga zai daɗa ɗora ki akan addini tunda ke kanki akan sa kike.
Ban ga nagarta ba a nan, ban ga kwaliti ba.
Waye ya san gawa fari?
Allah mahalicci kaɗai ya sani hajiya.
Kuma Allah na tuba ma, in dai lafiya ce ana neman nagarta. Ba sai an gwada akan san na ƙwarai ba.
To ba don ma wani abu ba jiya hajiya da kin kunna gidan tibin nan namu na nan nahiyar, da kin ga bawan Allah nan ana gasar tsere da shi jiya shi ya ci.
Ai sai dai ya ƙare a gurin gudun amma ba a nan ba. Kai ji kunni ta gune a wallahi. Ka ɗauko min garma mai nagarta jinjinna wanda ni ma zan san na ya aure.
Dalin hajiya.
Me dalili?
Na'am.
Ku fice min daga gida. An ba ka ba wallahi zan kira mai gadi ya gunto mu karnuka su raka ku.
Hajiya ba ai haka ba, ni Allah ya huce zuciyarki. Dan malam Audi ai haƙuri.
Kar Allah ya saka haƙura malam.
Dama shi harkar nema ya gaji haka ko ba haka ba?
Haka ne.
Kuma inna Allaha ma asabiri, dukkan mai haƙuri Allah yana tare da shi.
Haka ne.
Dillalin zawarawa ya haɗa kuma ya ƙara haɗawa. Dillalin
Kar ka haƙura.
Kaga abu kamar akwati amma wai ita ma ta iya.
Eh, ba ka dai ba.
Wallahi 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 ban ga za a samu wannan matsala.
Ba ka kawai ka ɗauko min lalura. Tunda yana neman inda zai faɗi ya mutu ka kawo min shi. Ai mun gawar sababi a cikin gida wallahi ba zai yi.
Daman taimaka za mu.
Kuma duk gidan ne ba.
Dillalin
kuma har ya ƙara haɗawa.
Amarya ba kya laifi. Zan fita, za mu fita kasuwa.
Wallahi ni har ban so gari ya waye. Saboda na ga da sassafe ɗoki kake safiya kai ka fita ka bar ni cikin gidan nan ni kaɗai.
To,
Kowace amarya yanzu ai burinta take ta zauna ita da mijinta su kai har 12 bai fita ba, amma kai 7 mai kyau ita duka.
eh, to, idan yana kasuwa ko kuma in baya kasuwa. Ai ina so ki gane cewa daga lokacin da na baro shago na zauna aka kule na tattara kubobina na tattara na zuba a jaka. Har ka to uwar kuɗi na to gidana, to ina gida bana bacci. Ya kamata ki gane cewar kar ki haɗa zamana a gida da wanda cewar ba sana'a yake.
Ni kuma ina so ki gane ƙungurmin rikakken kasurgumin ɗan kasuwa ne, wanda nake kirgawa kuma mai saye da sayarwa. Saboda haka in a matsayinka na wanda Allah ya baka arziki, kake ɗan kasuwa nake ɗan kasuwa, dole sai na lura da suwaye suke ƙarƙashin dukiyata, ina kula da su, ina kirgawa. Tarkace komai in ƙirga, na ware komai, na shirya komai, sannan in baro komai in taho gidana. Saboda ina ƙaunar matata amaryata. Amma ina so ki gane cewar idan aka tashi a shago, na kule, na tattara kubobi na guri guda, zan ƙirga 'yan ɗari, 'yan naira dubu dubu farare daban, 'yan ɗari biyar biyar su ma daban, 'yan ɗari biyu biyu jaka jaka su ma daban, 'yan naira ɗari ɗari daban, sannan 'yan zobiya zobiya su ma, har a zo kan 'yar Murtala naira 10, 'yan biyar biyar su ma sai na ware su, sai in samu jaka, sai in tattara, sai in danna, sai in zuge zip, sai in ɗauko kuɗi na, sai in tafi gida.
To yanzu shi shago sai ka zauna har 12n dare baka.
Wannan gaskiya ne. Duk lokacin da kika ga na yi dare, kasuwa ce ta yanda ake so. Kuma ina so ki gane cewar yanda nake da yi ƙoƙari da ƙwazo akan kasuwa ta, haka nake da ƙoƙari da ƙwazo akan gidana. Da abin da kike so ina son sa.
Duk abin da nake so.
Duk abin da kike so ina son sa.
Ka tabbatar?
Ko menene ina so wallahi.
To shikenan, yau ka zauna cikin gidan nan daga ni sai kai, ka ganni na ganka mi zaman mu.
Banda wannan. Banda zama a gida. Amma da abin da zaki faɗa bayan wannan zan amince. Zan je in tafi. Ke dai ki addu'a.
Ka ce yanzun nan ka ce duk abin da nake so shi
A'a. Wannan gaskiya ne. Da abin da kike so ina so.
da
Ke ki haƙuri. Ai na ganki kin ganni. Na ganu kuma ke ma kin ganu. Amma ki ƙyale ni je kasuwa. Yanzu tana nan layin nan babban shago na ana nan an yi taron gangan ko sai na je na buɗe za a shiga shagon. Ki haƙuri sai Allah ya dawo da ni.
Ubangiji Allah ya tsare.
Yawwa, to kin ga masu wannan ɗan garbati. Yaya ɗan garbati? Ya in ku sauke iya suga ku sauke. Ya in amarya sai Allah ya dawo da ni. Ka gane ko? Yawwa, gishiri ɓangaren sabulai. Ai ga ya
12n dare. Asuba kuma ai mutum ya.
Safiya. Safiya. Ina ciki.
Fita za ka yi ne?
A Balarabe ne jiya mun waya yana ƙofar gida, bari in je in ji lafiya. Ga wannan ɗaya ne ba yawa.
Na menene ne?
Yau ban sani ba ko za ki ɗan nemi wani abu ki siya haka ko ɗan irin alawa, kin san ku mata da ƴan siye-siye, ko ma in za ki ƙara katin waya ne dai gashi nan kya ƙara.
Da ai katin da na sa jiya tun na 200 yana nan. Kuma 1000 da ka bani ma jiya tana nan ban taɓa ba.
Ai ni haka nake, in dai ana kyautata min ba abin da zai sa ba zan yi matata.
Ka karɓa in ya so a ƙara ko kuɗin cefanen gobe ne a yadda.
To Ubangiji Allah miki albarka. Allah miki albarka. Amma dai riƙe 500 ba.
To mai gida na gode, Allah ya ƙara buɗi.
Eh, ina zuwa.
A da lafiya.
Sadiq,
Baby na, ina jin ki.
ina ga lokaci yayi da za ka turo gidanmu don a zo a yi maganar aurena da kai. Saboda na ga ya fahimtar juna da ni da kai ya kamata a ce mun fahimci juna. Me zai hana a ce ka turo gidanmu? Ko dai akwai wani abin da yake dakatar da kai ne wanda ban sani ba?
Baby na, ba zan ce miki kin yi azarbaɓi ba, amma da kin san abin da ke wakana a kaina, da za ki bi mun uzuri in gabatar da wannan abin a kaina. Saboda in kin san tanajin da nake miki, baby na, za ki ce a ɗan dakata, a ɗan yi abin da za a yi, a yi shi a hankali tukunna. Saboda kuma kin san irin yanayi musamman hali na kasuwa, kwastomomin mu sun ƙaru. Saboda dalilin addu'ar da kuke mana, ni fa ina haɗuwa da ke albarka ta same ni. Samun kuɗi na ya ƙaru. Shi isa na ce to tunda samun kuɗi na ya ƙaru, ni ma walwala ta sai ta ƙaru, kuma ke ma wallahi sai kin ji daɗi. Yanzu haka ma gidanki ake miki katafare yana nan, wanda gidan idan kika gan shi kai ko ƴa aiki ma babu a cikin gidan saboda tsabar kyan gida. Ke ba za ki so a ci ke kaɗai za ki zaman ki a cikin gidan nan saboda ke kaɗai aka gina gidan nan.
Na ji, amma dai Allah ya sa dai ba wata bace tana ɗauke min hankalin.
Baby na, ba haka ba ne ba. Ki daina kawo wannan tunanin a cikin zuciyarki.
Tsakanin ni da ke ƙauna ce. Ƙauna ce ta haɗa kuma ita za ta raba. So nake yi sabon gini, sabuwar amarya.
Ka tabbatar da haka?
Baby na, magana aure ni da ke babu fashi. Ki daina tunanin zan iya barin ki. Dan sai na cimma burina har sai mun ga mun yi aure da ke tukuna.
To shi kenan, ba wani abu.
Abin da zan ce miki baby na, ai yau na ga gaba ɗaya ɓata rai kike, da Allah ki ɗan yi min dariyan nan. Sarki baby.
To yanzu dai ba komai. Allah dai ya sa mu dace. Amma gaskiya a dage a fito a yi zuwa maganan auren nan a wuce wajen.
Ki yi haƙuri. Insha Allahu ba nan babu lokaci. Ƙalilan ba wani abun nan za a zo a yi maganar kawai sai dai ki ji kawai an ce an yi abin da za a yi. Da gaske kuwa.
Komai Allah nuna mana lokaci.
Amma ki gaishe min da Umma da Allah.
Za ta ci.
A ni fa ba zan tafi ba. Sai dai ya shiga ga shiga gidanki saboda yau gadin ki nake yi. Ba na yadda in ɗaga kafata in tafi saboda tsoro nake saƙon ɗaya ba so nake wani ya kalle ki ba.
Kai me yasa kake ta yawan maimaita wannan magana? Na gaya ma a baya ni fa bana haɗa ka da wani. Kai kaɗai ne, ba wani abu.
To na ji. Bye.
A gaida ke.
Gida ya ce.